Ba da wani labarin wani mutum yana nan, an dame su, za a je a binne gawa, nan da nan sai a cire likafani. Idan aka cire likafanin gawan, za a kwashe abubuwa a cikin gawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da masu sauraro, muna yi ma kowa da kowa fatan alheri. Ubangiji Allah ya sada mu da dukkanin alhairan da ke cikin wannan rana. Dukkan wani sharri da ɓacin rai da baƙin ciki, Allah Ubangiji ka tsare mu, Allah ka kawo mana ci gaba da ɗaukaka ta inda ba ma zato ba kuma ma tsammani. A masu kallo da masu sauraro, kamar yadda muka yi alƙawari a wannan tasha namu, za mu dinga kawo muku wa'azuzzuka, karatuttuka, mahadarori. Muna tafe muku da wani karatu ne wanda Malama Juwairiya ta yi, wanda ta ba da labarin wani abu wanda ya faru, wanda wannan abu ya faru ne a zahiri, ba wai labari ba ne, ya faru ne a yanda za ku ji daga bakinta. Amma kafin mu saka muku bidiyon, muna roƙonka da idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha za a sanar da kai. Ga bidiyon za mu sako muku shi kamar haka, da fatan za a kalli bidiyon tun daga farko har zuwa ƙarshe. Wassalamu alaikum.
Ba da wani labarin wani mutum yana nan, an dame su, za a je a binne gawa, nan da nan sai a cire likafani. Idan aka cire likafanin gawan, za a kwashe abubuwa a cikin gawa. Kullum in an je makabarta haka za a je a yi. Aka zo aka haɗu a gari, aka yi addu'a, aka rasa wane ne yake wannan abun a makabarta, aka rasa wane ne yake wannan abun a cikin makabarta. Aka buga, aka rawa, waye yake wannan abu makabarta? Aka nemo 'yan banga, aka baza su a gari, aka ce a yi aiki. Aka zo wani lokaci 'yan banga suna zuwa makabarta su kwana a saman itatuwa da ake sa makabarta, haka za su kwana a wurin, suna zuwa suna gadi a wannan yanayin. Abin da ya faru shine, a kwana a tashi, bayan an yi wata 3, sai shi wannan mutumin ya ɗauka an manta. Sai ranar sai gashi a makabarta, ya je makabarta, yana zuwa makabarta ya yi tono, ya buga kabari da tsafi, kabari gawa ya fito saman kabari. Gawa na fitowa saman kabari, ya fara kuncewa, sai ga shugaban 'yan banga ya sauko daga saman itace, ya sauko ya ce wani, ya buga ƙasa ya ɓata. Ranar dubunsa ta shiga, ya kasa ɓatawa. Ya buga ya ɓata ya kasa, ya buga ya ɓata ya kasa. Ya ce wani, na san ka gane ni, ni ne Alhaji wani. Ya ce da kyau kuwa na gane ka. Takalminsa na saƙi, rigarsa na saƙi, jakarsa da ya zo na abu na saƙi, haka dai from head to toe. Sai ya ce zan ba wa yaranka miliyan 10, ka faɗa kai nawa zan baka. Ya ce masa idan ka bani miliyoyin duniya, da ni da kai za mu je inda waɗannan bayan Allah suka je. Amana aka ba mu, in Allah ya so da ka zan kai ka gaban su inda aka bani amana, haka yau zan kai ka inda ya kamata in kai ka. Wannan su ne mutanen mu. Aka je gidan shi, aka ɗauko shi, aka rako shi, ba roƙon duniyar bai yi ba, dubu ta cika. Aka kai shi, bayan an ɗauke shi an kai shi, dubawa ke da wuya, me za a gani? Kawai wannan bawan Allah kawai sai aka shiga gidan shi, kawai aka buɗe wani ɗaki, sai aka ga ƴar maƙota da ta kai shekara ana neman ta ba ganta ba. Ƴar maƙota gida dab da dab, gida dab da dab, sai ga ƴar maƙota an ganta, aka kira sunanta sai kuɗi. Ƴar maƙota wanda da shi ne ake neman ƴar maƙota da shi, ya ci amanar maƙota. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Haka ne, duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, ya girmama baƙonsa, kuma ya addita ya girmama maƙocinsa.